Ni'imar zaman lafiya da kwanciyar hankali ita ce abin da dukkanin al'umma suke nema, manya da ƙanana, maza da mata. Ita ce buƙata makura ta kowace al'umma. Domin idan ba a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, ba za a samu hanyar da za a bautata ma Allah cikin nutsuwa ba. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam cikin farkon addu'a da ya yi yana roƙon Allah, ya ce, "Ya Allah, na roƙe ka, ka sanya wannan gari na Makka gari ne amintacce mai nutsuwa. Abu na biyu, ka arzuta mutanen da suke ciki da 'ya'yan itatuwa." Annabi Ibrahim wurin addu'arsa da yake na roƙon Allah, sai ya gabatar da zaman lafiya akan ci da sha, domin mu san cewa zaman lafiya abu ne wanda yake mai girma. Gushewar zaman lafiya da nutsuwa abu ne mai hatsari ƙwarai da gaske. Wannan babban misali ne. Zaman lafiya ita ce bukatan dukkan kowa.